Mai tambayar farko yana cewa menene hukuncin wanda ya rabu da jama'a? Wai an ce duk wanda ya saba wa amir ɗinsa idan ya mutu zai mutu wa jahiliya. Hadisi ne cikin Bukhari ko Muslim, na fi kyauta zaton cikin Muslim dan na manta ruwayar dai, amma abin da nake da tabbas akan sa hadisi ne ingantacce cewa dukkan wanda ya rabu da shugabansa idan ya mutu ya yi mutuwar jahiliya. Dukkan wanda ya saba wa amir ɗinsa ya mutu ba ƙarƙashin amir ba idan ya mutu ya yi mutuwar jahiliya. Wannan hadisi ne sahihi. To sai dai wane ne amir din da ake nufi da wannan hadisi? Abin amir din da ake nufi a nan gurin da wannan hadisi shine amir din da ya zama shugaba na musulunci, wanda yake da ikon kafa kotuna na musulunci, wanda yake da iko kan yan sanda, wanda yake da iko kan sojoji, wanda yake da iko kan gudanar da ƙasa ta musulunci. To irin wannan shugaban wajibi ne mutum ya masa da'a. Wanda duk ya saba wannan shugaban to idan ya mutu zai mutu da jahiliya, ma'ana in yayi tawaye. Abin da zane wannan bayanin dan waɗansu suna kawo wannan hadisin su karanta shi su ce shugaba har su hukunta dukkan wanda ya saba wa shugaban ƙungiya ma shi ma ya mutu jahiliya. To wannan kuma jahilci ne mutum ya faɗi wannan magana. Dan ka saba wa shugaban ƙungiya, yau ai shugaban ƙungiya ba shine amir ba. Domin kai da shi gaba ɗaya kuna ƙarƙashin gwamnan jihar, kuna ƙarƙashin shugaban ƙasar ku. Da zaran gwamnan jihar ku ya ba da doka, da kai da shugaban ƙungiya duk ta lubunce ku. In shugaban kasa ya ba da doka ta ba ta kai da shi duk ta shafe ku. Kaga bai zama amir ba kenan. Shi wannan gudanar da harkar ƙungiya ta addini ana yi ne akan at-ta'awun alal birri wa taqwa. Idan mutane suka ce za su yi aikin alkhairi to sai su tsoron Allah kuma a samu shugabanci din. Amma kawai dan daga yau na ce na fasa ƙungiyar bana yi, kace na fita daga musulunci, ko in na mutu na yi mutuwar jahiliya dan na saba shugaban ƙungiya, wannan jahilci ne. Ko alama wannan hadisin baya da alaka da shugabannin kungiyoyi. Ya kamata mutane su riƙe wannan. Dan duk yan ƙungiya galibi suna kafa hujja da wannan. Kuma idan aka ce mutum ya mutu jahiliya sai suka kara wato ya kafirta. Kaga wannan kuma kuskuren fahimta ke. Dan hadisin baya nufin cewa ka kafirta, dan kai wa shugaba ta waye baya nufin ka zama kafiri. Dan al-bughat ga hukuncin sa na cikin Alqur'ani an ce a yaki al-bughat ko ba haka ba. Wa in ta'ifatan min al-mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma al-ukhra fa qatilu allati tabghi. Yan tawaye ai su ne al-bughat, an ce a yaƙe su har sai sun dawo ƙarƙashin shugabanci guda ɗaya. To wannan ya kasa da aka ce aka yi, shin dan sun zama kafirai ko dan a dawo cikin tsari? Dan a dawo cikin tsari. Abin da yasa aka ce ba su zama kafirai ba, in an kashe su za a yi musu sallah kuma za a je a binne su a makabartar musulmi. Amma wannan kisan ladabtarwa ne dan kar nan gabo ne ya ƙare yin tawaye, wancan yawa shugaban musulunci tawaye, wancan yawa alifa tawaye, wancan yawa alifa tawaye, har a zo gaba ɗaya mutane su tarwata. Amma ba don sun zama kafirai ba. Kuma ba a kama su a matsayin bayi. In suka ba da kansu suka yi saranda sai a tsare su kenan, sun dawo ƙarƙashin da'a kenan. Amma ba a kowa ya san wannan a cikin abin nan dan sunan su mu'mine, dan Allah ce wani ta'ifatani sai ce me min almu'minina. A sai da wanda suke yakan da wanda suka yaki juna duk me musulmai. To wace wani da ce ka tawaye ka zama kafiri, ko halifa kai wa tawaye ba ka zama kafiri ba. Amma an halatta masa ya yake ka dan a samu tsari, a samu gwamnati ɗaya kasa, ba a san a samu gwamnatoci da yawa. Saboda haka ya kamata yan ƙungiya da suke karanta wannan hadisin su ji tsoron Allah su tuba. Abinda hadisin yake nufi da cewa wanda ya saba wa shugaba idan ya mutu ya mutu da jahiliya, mutuwar jahiliya da ake nufi ba wai kafirta ba, a'a, ya mutu a mutuwa da mutanen jahiliya, dan mutanen jahiliya ba su da shugaba, shi ma ya mutu ba da shugaba, shine kawai. Amma ba ya kafirta ba ne ba, sabo yayi ya mutu ba da shugaba. Shi musulmi ya kamata ya mutu yana da ne shugaba, to shi sai ya mutu ba da shugaba, yana nan a musulmi amma ya mutu ba da shugaba. Kaga yayi mutuwa irin ta mutanen jahiliya dan su suke mutuwa ba su da shugaba. Shine abin da wannan hadisin ke nufi. Wannan yake cewa mace ce wadda take bazawara, sai ta ce wai ta sadaukar da kanta ga wani, shin ya halatta? A ta ba da sadakar mace, dole a biya ta sadaki. Sadakin nan ko kuɗi ne, ko kuma zai karantar da ita addini ne shi mijin, ko kuma wani abu dai daban, dole dai ya kasance akwai sadaki. Kususiyar annabi ce idan mace ta ba da kanta ya karɓa ko da ba sadaki, sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ke cewa ga an ce wani hadisi ya ce duk wanda ya ce da mutum yi shiru alhali limami na hutubar juma'a, to wannan mutumin ba ya da juma'a. To wannan ana nufin wanda yake cikin masallaci ko har wanda yake kan titin zuwa masallaci? Wanda yake kan hanya wannan hadisi bai shafe shi ba. Sai wanda yake jin hutubar liman a masallaci, to an umarci shi yi shiru. Dukkan wanda ya surutu, kai ko da mai surutu kace da shi yi shiru alhali limamin na hutubar juma'a, to baka da juma'a, sai dai a baka ladan sallah azhar.
Haka manzo Allah ya nuna cikin hadisi. Da aka abu ne mai matuƙar abin ne in ka zo masallaci ka riga cewa wai matsa matsa gyara nan jikin faɗa a nan gurin, ka rusa juma'ar ka, azhar kawai za ka yi, azhar kake da ita, ba za a baka ladan juma'a ba in dai liman na cikin huɗu ba. Wannan ayoyin guda biyu wacce ce ta ƙarshen sauka? Al-yawma akmaltu lakum dinakum da kuma wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Zance mafi inganci wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ita ce ƙarshen sauka mutlaqan cikin Qur'ani. Bayan ta ba wata aya da sauka. Na ji kayan bayani akan cewa ba za a ci abincin Kirsimeti ba, amma kuma ka manta da cewa akwai hadisin Aisha. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an zo an tambaye shi cewa waɗansu mutane suna kawo mana nama amma ba mu sani ba ko sun ambaci sunan Allah ko ba su ambata ba. Sai manzon Allah ce to ku yi bismillah ku. Wani nama aka kawo musu? Kirsimeti? Kaga wannan hadisin bai shafi abin da muke magana ba. Har gobe mun faɗa ba za a ci yankin Kirsimeti. Kai kuma wannan hadisin bai shafi wannan abin da kuke magana ba. Aisha tana magana mutane sun kawo mana nama amma ba mu da tabbas sun ambaci sunan Allah ko ba su ambata ba. Wannan nama ne generally ba ta ce yankan Kirsimeti ba. Hujjan cin yankan Kirsimeti kuma daban. To ya zaka hada shi da wannan? Yace baya da haka kuma akwai hadisi na Abu Darda wanda Tabarani ya rawaito. Ya ce mun tambaye Abu Darda cewa naman da aka yanka a coci dan wani biki ko wani buƙata shin za mu ci? Sai ce ai Allah ya ce wa ta'amul ladina utul kitabu illa lakum wa ta'amukum illa lakum. Wannan kana maganan Abu Darda, fatawa ce ta sahabi, hadisi ne mawqufi ba annabi ne ce ba, kaga ba hujja ba ne ba, kaulin sahabi ba hujja ba ne, ka duba usulul fiqh. Inda kaulin sahabi ke zama hujja idan ya ambaci sababin nuzul, ko idan ya ce lokacin annabi mun kasance muna ba da fatawa da kaza, to kenan annabi ya sani bai hana su ba. Amma in kawai ya faɗa abu ba tare da ya danganta shi da lokacin annabi ba, sababin nuzul ba, ijtihadin su ne. Ijtihadin su kuma baya cikin adillatu tashri'iyya. Duk malaman usul fiqh duniya sun san wannan. Ba ka ɗaukar maganar sahabi ko tabi'i ka kafa hujja da ita. Amma in ijma'in sahabbai ne to wannan ya zama hujja. In fassara wata aya ko fassara hadisi ana tsammanin fassara su ta amma ijtihadin su kan wata matsala halacci ko haramci wanda ba nasi a kai, wannan ijtihadi ne na kowane irin mutum, a iya karɓa a iya jefarwa. Kuma yanzu wannan ni ina kalubalantar ka, ina sanadin cewa wannan ya inganta Abu Darda ya faɗa. Je ka duba sanadin, ba ka tana cikin Tabarani ba? Muna jira. Wannan ya ce watanni guda biyu an ce ba sa tawaya, shine watan layya, a watan Idi da kuma watan Zulhijja. Wannan yana cikin Bukhari, hadisi ne sahihi. Manzo Allah ce shahara idin la yanqusani, shine watan Ramadan da watan Zulhijja. Abinda ake nufi da la yanqusani shine wato ladan su baya tawaiwa, ma'ana Ramadan ko yayi 30 ko yayi 29, lada dai za a baka na ka abinci wata. Dan a wani gari an yi 30, kai a garin ku an yi 29, ba a cewa masu 30 za a ba su lada 30 ko a ba ku lada 29 ko alama. Dukkan ku za ku yi tarayya na kun azanci Ramadana. Shine ma'ana la yanqusani, bi ma'ana hatta launa kasa shahru la yanqusul ajru. Kun gane ko? Ko da wata ya samu nukusani, lada zai samu nukusani? Ai ba kai kawo nukusanin ba, Ubangiji ne kawo nukusanin, sai tauyi maka lada. Inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amal. Shine abin da ake nufi. Ka duba Fathul Bari sharh Bukhari za ga karin bayani. Wannan yake cewa ya tsinci akuya sai yake wuce ta a gidansa har ta girma ta yaya, to yaya abin yake a musulunci? Ta zama taka in dai tsuntuwa ce ta gaske. A daji ba, a daji, a daji. Idan mutum ya ga akuya a dajin Allah ita kadai babu mai kiwo, dajin da ta iya yiwa ma akwai namun daji a wurin. An tambayi annabi, na ga akuya a dajin Allah inda babu kowa ta iya, sai manzo Allah ce to ko kai ko ka karɓa ko ka ɗauka, ko kuma in baka ɗauka ba wani ya zo ya samu, ko kuma in duk kun ki ɗauka kura ki. Saboda haka sai ya halatta mutum ya yi ya ɗauka. Aka ce to tsintaccen raƙon fa a daji ce ina ruwanka da shi, wanda abincin sa na kwana 20 yana cikin sa, ina ruwanka da shi. Kyaliki ya ce garan ba sa mai shi ya zo kama. Amma wancan ba ta da abincin da shi yasa in baka ɗauka ba wani zai ɗauka, in wani bai ɗauka ba kuma kura za ta yi. Kaga raƙumi ko ina kura za ta kai. Kun gane ko? Wannan kuma ya ce menene a Fassarar wannan nazalu min alqur'ani ma huwa shifaa'un, abin da aya take nufi ana saukar abin da yake mai warkaswa cikin alqur'ani, warkaswa ta zukata. Dan ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri, warkarwar zukata. Sannan ta iya yiwuwa warkaswa ta gangan jiki, in ya zanto karantawa ne a tofa a ruwa a sha, ko karantawa a tofa a hannu a shafa a jiki, kamar yadda annabi na karanta kula qul huwallahu kula a'udhu birabbil falaq kula a'udhu birabbin nas, kuma Allah ya warkar da shi. Duk wannan ya shiga. Amma a rubuta a sha ko a yi laya, to kuma wannan babu hujja kai. Wannan yake cewa menene ingancin wannan littafin? Littafin As-Sarimul Battar. Littafin As-Sarimul Battar littafi ne da yake magana kan yadda za ka yi ruƙuya a shari'ance. Ta haka littafi ne mai kyau, ya ƙunshi ayoyi, ya ƙunshi hadisai ingantattu, ya ƙunshi kuma waɗansu ijtihadat na malamai. Cikin ijtihadi a iya daidai, a iya kuma kuskure. In an dace da daidai lada biyu, an yi kuskure lada ɗaya. Amma dai abin da ke cikin sa mafi rinjaye duk daidai ne. Sarimul Battar ni ma ina da. Wannan take cewa akwai waɗansu fasikan malamai da ake samu a jami'o'i ko kuma higher institute na gwamnati, wanda idan ɗaliba tana karatu ba za a ba ta jaraba ba har sai ta bayar da kanta. Wani irin kira ko faɗakarwa ya kamata malam ya game da wannan? Alal hakika samuwar wannan a cikin jama'a ba ƙaramin illa ba ne ba. Duk malami da yake a jami'a ko wata higher institute ta gwamnati da zai amfani da wannan dama don ya rinka lalata 'yan mata, wani lokacin har yayi fasikanci da matan aure, to wannan ba ƙaramin la'anannun mutane ba ne. Muna tsoratar da su Allah su tsoron Allah su daina. Kuma ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Malamai waɗanda suke su ba wannan ne ɗabi'ar su ba, ya kamata su fitar da wannan baragurbin daga cikin su, su nuna masa kiyayya dan zai bata musu sana'a. Kuma ya kamata a ce jami'o'in mu sun ɗauki mataki a kai. Duk inda aka samu ba kansala musulmi ya kamata ya ɗauki mataki a kai. Kuma su ƴan mata waɗanda suke irin wannan, in dai za a samu masu kishin musulunci, duk wadda aka yi mata irin wannan ko malami ce zai kayar da ita, shikenan ta samu sauran ƴan uwanta ƴan mata da suke da irin waɗannan matsalolin, su haɗa ƙungiya su 5 ko 10 ko 30 ko 50 su je ofishin vice chancellor su kai kuka su faɗa masa, ko su fara da head of department ɗinsu ko dean na faculty ɗinsu su kai ƙara, su bayar kuma a rubuce, malam wane mai koyar da subject kaza ga irin abin da yake wa mata. Shin wannan yana cikin ka'idar jami'a? Shin jami'a ta halatta a yi wa ƴa mace musulma wannan cin mutunci? Su bayar a rubuce. Duk head of department ɗin da kuka ba shi wannan a rubuce, kuma ku bayar da kwafi zuwa ga dean, ku bayar da kwafi zuwa ga vice chancellor kafin ku je wurin vice chancellor kenan. Ya sani dan abi muku gadon ku. A fara abin daga department. Idan an biya muku bukatun ku, in an ki sai ku je wajen vice chancellor. Idan an ki daga nan gurin, kun ga kuna da dama ku kira wa 'yan jarida ku tona irin wannan malaman asiri. Kuma duk kuma malaman juma'a garin nan ku faɗa musu cewa duk inda aka yi sallah irin wannan malaman a tsine musu albarka. Dan wannan lalata tarbiyyar yara ne. Duk mai mutunci bai kamata ya zo tursa ta ƴar wani sai ya fasikanci da ita ba. Duk mai mutunci. Mutum ya musulunta ya ce shi ba zai daina zina ba, manzo Allah ce kana so a yi da mahaifiyarka? Yace a'a. Kana so a yi da ƴarka? Yace a'a. Kana so a yi da kanwarka? Yace a'a. Yarka kanwar ma ya ce duk ba na so. Yace to haka duk wanda zaka yi zina da ƴar wata ce ko uwar wani ce ko kanwar wani ce ko yar wani ce, yadda baka so haka duk su ma ba sa so da yin. Kuma ya kamata iyaye su ji wa ƴaƴansu kazu akan wannan. Da ka samu ƙungiyar iyaye su ma su yi group je su samu vice chancellor, ko in wata haya su je su samu shugaban makarantar, su tsaya a yi keke da keke, duk malamin da yake wannan cin mutuncin a fitar da shi ya zama bara gurbi cikin mutane. Amma wannan ai wulakanci ne, ko alama bai dace ba sai musulmi ya zama cikin wannan. Shi yasa ilimi ya kare a wajen muna ji muna gani yan kudancin ƙasar nan sun kere mu a ilimin boko, kuma suna wulaƙanta mu, suna cin mutuncin mu. Ga su kuma mu malaman mu waɗansu idan an zo ga abin da suke wa ƴan mata. Wani kuma in namiji ne zai turfasa a ɗa namiji, kamar ba ka da risala ba ka san ba me yasa kake koyarwa ba.